Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Yarima Muhammad bin Salman mai jiran gadon sarautar Saudiya murnar zama Firaministan ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Laraba. Shugaba Buhari ya ce gwamnati da al'ummar Najeriya suna sa ran ƙara aiki tare da shi domin kyautata dangantakar da ke tsakaninsu, a cewar sanarwar. Haka zalika, shugaban ƙasar ya yi addu'a ga Sarki Salman bin Abdulaziz domin samun ƙarin lafiya. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira miliyan 580 har da ɗoriya domin sayo motoci masu silke da zumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi da hukumar NDLEA ke yi. NDLEA na ƙarƙashin kulawar ofishin ma'aikatar shari'a, wacce kuma ita ce ta gabatar da ƙudurin neman sayan motocin, kamar yadda ministan shari'a Abubakar Malami ya shaida wa manema labarai a fadar shugaban ƙasar jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartaswa na ranar Laraba. A cewarsa, dalilin da ya sa aka gabatar da ƙudurin shine domin a nemi amincewar majalisar wajen bayar da kwangilar siyo motoci huɗu, wato motoci guda huɗu masu silke da ke da kujeru 14 ga hukumar ta NDLEA. Ya kara da cewa an yanke shawarar siyo motocin ne da zummar kare rayukan jami'an hukumar ta NDLEA da ke aiki tukuru domin ba da sakamako mai kyau. Kudaden sun ƙunshi kaso 7.5% na kuɗin harajin VAT na tsawon makonni 16, a cewar ministan. Bayan shafe tsawon lokaci ana hankoron zuwan wannan rana, jam'iyyun siyasar ƙasar nan sun fara yawon neman ƙuri'u na masu zaɓe a hukumance. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta ƙaddamar da tawagar kamfe ɗinta na takarar shugaban ƙasa a ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. Ɗan takarar tata Atiku Abubakar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Ifeanyi Okowa da sauran jigajigai na cikin waɗanda suka yi jawabi a wurin taron. Akasarin mutanen da suka taru a nan ƙwararrun 'yan siyasa ne irina, waɗanda siyasa ke gudana a cikin jininsu saboda ƙaunar da suke yi wa jama'a da kuma ƙasarsu, a cewar Atiku. Duk kuwa da cewar babban abin da ya tara su shine ƙaddamar da tawagar kamfe, amma kuma ƙaddamar da wani littafi da aka rubuta, wato an kuma ƙaddamar da wani littafi da aka rubuta game da hukunce-hukuncen da kotuna suka bayar game da ƙararrakin da Atiku ya shigar a tsawon shekaru, wato tsawon shekaru, mai suna Landmark Constitutional Law Cases in Nigeria, The Atiku Abubakar Cases a turance. Sai dai ba a ga gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ba a wurin taron sakamakon rikicin da ke ci gaba da ɗaukar sabon salo tsakaninsa da ɓangaren na Atiku. Haka zalika, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan bai halarci taron ba. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan ya ce ya karɓi hukuncin babbar kotun tarayya da ya ce ba shi ne halastaccen ɗan takarar ɗan majalisar dattawa na jam'iyyar APC a mazaɓar Yobe ta Arewa ba. Matakin na zuwa ne 'yan kwana guda bayan hukuncin kotun da ke zamanta a birnin Damaturu game da halastaccen ɗan takarar sanata a jam'iyyar APC daga mazaɓar Yobe ta Arewa. A cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Sanata Ahmad Lawan ya ce bayan tuntuɓar abokan harkar siyasa da magoya baya da abokan arziki, na yanke shawara ba zan ɗaukaka ƙara akan hukuncin ba, na karɓi ƙaddara. Sanarwar ta ƙunshi wani bayani mai alamta yin bankwana inda ya yi godiya ga shugabannin siyasar jiharsa ta Yobe da ma al'ummar mazaɓar da ya wakilta tsawon shekaru a Majalisar Tarayyar Najeriya. Hukuncin babbar kotun tarayyar ya tabbatar da Bashir Sharif Machina a matsayin halastaccen ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC a mazaɓar Yoben ta Arewa. Tun da fari, jam'iyyar APC mai mulki ce ta miƙa sunan shugaban majalisar dattawan Sanata Ahmad Lawan ga hukumar zaɓe a matsayin ɗan takarar sanata mai wakiltar mazaɓar Yobe ta Arewa a maimakon Bashir Machina, wanda ya ci zaɓen fidda gwani na mazaɓar. To nan ma babbar kotun tarayya da ke Abuja ce ta ba da umarnin kamo wani ɗan Birtaniya mai suna James Nolan saboda ya keta sharuɗan ba da beli. Mai shari'a Ahmad Muhammad ne ya ba da umarnin bayan da James Nolan, wanda darakta ne a kamfanin Process and Industrial Development Limited ko PID, ya gaza bayyana a gaban kotun. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ce ta shigar da James ƙara tare da Kamfanin Logi Consult Limited da sauran wasu a wata shari'a da ta shafi halasta kuɗaɗen haram kimanin dala biliyan 9 da miliyan 600. Da yake ba da hukunci, mai shari'a Ahmad Muhammad ya ce James ya karya sharuɗan belin da kotu ta gindaya masa, don haka kotu ta soke belin kuma ta fitar da sammaci domin a kamo shi a duk inda ya shiga. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito cewa alkalin ya kuma umarci mutumin da ya tsaya wa James Nolan da ya bayyana a gaban kotun sa'ilin zaman kotun na gaba domin ya yi mata bayani akan dalilan da suka sanya ya sa kotu ba za ta karɓi takardun lamuni da ya ajiye a kotun ba. Ana kuma sai batun tsaro, inda sojoji suka gudanar da bincike tare da kuɓutar da fararen hula guda uku a wata maɓoyar 'yan fashin daji da ke yankin anguwar Malam Ali a yayin aikin sintiri a Kuriga da Manini da Udawa. Wata sanarwa da kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya wallafa ta ce dakarun tsaron sun yi gama da 'yan fashin dajin waɗanda suka arce saboda zafin aman wuta. Samuel Aruwan ya ce mutanen da aka kuɓutar su uku ne kuma dukkaninsu maza, sannan dakarun sun gano bindigar AK-47 guda da harsashe 18. A baya-bayan nan dai rahotanni na cewa dakarun tsaron Najeriya suna ƙara dannawa a cikin daji har maɓoyar 'yan fashin dajin da sukan kai hare-hare ga matafiya da manoma da mazauna yankunan karkara. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontiers ta yi kira ga ƙungiyoyin ba da agaji da su mayar da hankali ga buƙatun da ake da su a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, inda ta ce matsalar rashin abinci mai gina jiki ke ci gaba da ta'azzara. Ƙungiyar ta Medecins Sans Frontiers ta kuma yi kira da a sanya arewa maso yammacin Najeriya a cikin shirin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya domin faɗaɗa irin taimakon da yankin zai riƙa samu. Tun da fari, wato tun a farkon wannan shekarar ta 2022, ƙungiyar likitocin ta gano ɗimbin yara da ke fama da tamowa ta wajen shirye-shiryenta a jihohi biyar na arewa maso yammacin Najeriya. Wakilin ƙungiyar Medecins Sans Frontiers a Najeriya, Dr. Simba Trima, ya jero dalilan da suka haddasa matsanancin matsalar abinci mai gina jiki da suka hada da ta'azzarar matsalar tsaro, sauyin yanayi da kuma hauhawar farashin kayayyaki da ta addabi duniya bayan sakamakon tasirin annobar COVID-19. Yana mai jaddada cewa mahukuntan Najeriya na buƙatar tallafi domin tunkarar matsalar mai girma irin wannan. Tun a watan Janairu, tawagar ƙungiyar likitocin da ke aiki da mahukuntan Najeriya sun yi wa yara kusan 100,000 da suka kamu da cutar tamowa magani, kuma yanzu haka yara 17,000 ne ke samun kulawa a cibiyoyin kula da lafiya a jihohin Kano da Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Kebbi. Mutane fiye da 20 ne aka ba da rahoton cewa sun mutu sanadin gobara sa'ilin da kan wata tankar man fetur ta ƙwace saboda shanyewar birki. Lamarin dai ya kuma janyo riftawar gadar kogin Maboro a cikin ƙaramar hukumar Ankpa ta jihar Kogi. Jaridar Daily Trust ta ruwaito wani shaida yana cewa lamarin ya faru ne a cikin tsakar dare da misalin ƙarfe 3:30. Shaidan ya ce lamarin shine babban ibtila'i na biyu da ya faru a Ankpa a cikin wannan watan, sai dai na daren Laraba ya fi muni da tayar da hankula. A cewarsa fiye da mutane 20 ne suka ƙone, wasu ma ƙurmus ba za a iya tantance ko su wane ne ba. Ya ce sassan jikin mutanen da suka rasu sun yi kaca-kaca a faɗin wurin da gobarar ta tashi, in ji shi, sai da aka yi amfani da buhuna domin zuba sassan jikin da suka ƙone. Kwamandar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar ta Kogi, Stephen Dawalong, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce ba zai iya tabbatar da ko mutane nawa ne gobarar ta shafa ba tukunna. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda gwamnatin jihar Bauchi ta kaddamar da shirinta na makarantun mata zalla duk da adawar da shirin ya fuskanta daga ɗalibai maza a jihar. Kwamishinan ilimi na jihar Bauchi Dr. Aliyu Tilde ya bayyana shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa cewa an fara sabon tsarin ne a ranar Litinin a makarantun da ke garuruwa daban-daban na jihar. Ya ce za su yi aiki a kan sabon tsarin ne a matakin gwaji, kuma a shirye gwamnati take ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga iyaye da ɗalibai. A farkon makon nan ne aka ga hotunan wasu ɗalibai maza Da rahotanni suka ce ɗaliban makarantun sakandare ne da ke gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da tsarin raba mata da maza a makarantun. Dr. Aliyu Tilde ya ce sun lura da yamaɗiɗi da ƙarin gishiri da masu adawa da shirin suka riƙa yi, domin wasu yara kamar 50 daga makarantu biyu a garin Bauchi sun yi zanga-zanga game da shi. A cewarsa, dama duk tsari mai kyau baya rasa ƙalubale komai kyawunsa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana ci gaba da ƙoƙarin buɗe wuraren sayar da iskar gas ko LNG a tsakanin al'ummomi da dama domin magance tashin farashin iskar gas ɗin a ƙasar nan. Dr. Muhammad Ibrahim, shugaban shirin faɗaɗa iskar gas, ya bayyana haka a taron shekara-shekara na wannan shekarar na ƙungiyar masu sayar da iskar gas ta Najeriya a birnin Fatakwal na jihar Rivers a ranar Laraba. Taken taron na bana shine ɗorewar iskar gas da yadda zamani ke tunkarar ta a yau da kullum. Ibrahim ya ce gwamnatin tarayya ta mayar da hankali sosai wajen ganin an samar da iskar gas ga 'yan Najeriya kuma akan farashi mai sauƙi nan gaba kaɗan. Ibrahim ya ƙara da cewa Najeriya ba ta da wani shirin fara fitar da iskar gas zuwa ƙasashen ƙetare a sa'ilin da ƙasar ta ke fuskantar ƙalubalen sarrafa iskar gas ɗin nata. A nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasar nan ta yi asarar fiye da naira miliyan 531 tun bayan dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasan daga Kaduna zuwa Abuja. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da cinikayya domin jin wannan da ma wasu.
Dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku.
Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan da nan za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma za mu ɗora inda hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya ta sanar da cewa ta yi asarar sama da naira miliyan 531 na tikitin shiga jirage daga Abuja zuwa Kaduna a cikin watanni 5 da suka gabata saboda dakatar da zirga-zirgar jiragen da aka yi. Idan za a iya tunawa, a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar nan ne 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasan hari a dajin Kaduna, inda suka sace fasinjojin jirgin da dama waɗanda suka taso daga Abuja zuwa Kaduna. Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa, Fidet Okhiria, shine ya sanar da hakan a ranar Laraba a taron manema labarai a shalkwatar hukumar da ke jihar Lagos. Ya bayyana cewa asarar an yi ta ne tun daga ranar 28 ga watan Maris zuwa ranar 28 ga watan Agusta, inda kuma ya nuna takaicinsa akan cewa har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da riƙe wasu fasinjojin, ciki kuwa har da wasu ma'aikatan hukumar. Ya sanar da cewa gwamnatin tarayya na yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin an kuɓutar da su daga tarkon 'yan bindigar. A karon farko tun cikin shekarar 2015, mai kamfanin Facebook Mark Zuckerberg ya fita daga jerin mutane 10 mafi arziki a duniya. Kuwa Amurka, wani rahoton mujallar Forbes da ke tantance mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya ta ce Zuckerberg ya yi asarar fiye da rabin dukiyarsa, kimanin dala biliyan 76 da miliyan 800, tun a cikin watan Satumba shekarar 2021, inda ya faɗi daga mataki na uku a jerin mutane 400 mafi arziki a Amurka zuwa mataki na 11, da dukiyar da ta kai dala biliyan 57 da miliyan 700 a jerin masu kuɗin Amurka na bana. Zuckerberg na bin bayan Jim Walton da tsohon magajin garin birnin New York Michael Bloomberg. Rahoton ya ce a duk faɗin Amurka babu mutumin da ya kai Mark Zuckerberg tafka asara a shekarar da ta wuce. Forbes ta alakanta raguwar dukiyar tasa da faduwar darajar hannayen jarin kamfaninsa na Meta, wanda ya ragu da kaso 57 cikin 100 tun a bara. To daga fannin labaran ƙetare kuma, dakarun sojin Mozambique da ƙasar Mozambique sun ce sun kama wasu masu ikirarin jihadi guda huɗu da ke shigar da mutane cikin ƙungiyarsu tare da kangarar da su. Dakarun sojin sun kuma sanar da mutuwar masu ikirarin jihadi guda 16. Kwamandan 'yan sanda Bernardino Rafael ya ce wasu masu ikirarin jihadin sun mutu ne sanadin harbin bindiga a lokacin fafatawa da sojoji, a yayin da wasu kuma suka gamu da ajalinsu bayan da zakuna da kadoji suka auka musu. Kwamandan ya yi jawabi ne a ranar Laraba sa'ilin da yake ganawa da mazauna yankin Quissanga a lardin Cabo Delgado na arewacin ƙasar Mozambique. Bai dai faɗi ko 'yan bindiga nawa ne zakuna ko kadojin suka kashe ba, amma dai ya ce ba shakka dabbobin dajin sun ba da gudunmawa wajen mutuwar masu ikirarin jihadin. Amurka ta sanar da cewa za ta baiwa Ukraine ƙarin tallafin kayan yaƙin soja na dala biliyan 1 da miliyan 100. Tallafin dai zai ƙunshi ƙarin makaman artillery na HIMARS, makaman da ake ganin su suka taimaka wajen nasarorin da Ukraine ɗin take samu a filin daga akan dakarun sojin Rasha a wannan lokaci. Haka zalika, za a ba su na'urorin kakkaɓo jirage marasa matuƙa da ƙarin harsasai da na'urar hango makamai da motoci masu silke. Tallafin dai zai ba da damar ba da kwantiragin waɗannan makamai a maimakon a ɗebo makaman daga rumbun makaman Amurka, da kuma tsara yadda Ukraine ɗin za ta ci gajiyar makaman na tsawon lokaci. Daga fagen wasanni kuma, an gudanar da wasannin sada zumunta a ranar Talata 27 ga watan Satumban nan a wani ɓangare na shirye-shiryen gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. A ranar 20 ga watan Nuwamba ne za a fara gasar ta ƙasa da ƙasa. Kamaru ta sha kashi a karo na biyu a cikin ƙasa da mako guda bayan da Koriya ta Kudu ta lallasa Indomitable Lions da ci 1-0 a filin wasa na Seoul da ke Koriya ta Kudun.
Bayan wasan Super Sunny da Costa Rica, Koriya ta Kudu sun yi farin cikin kawo ƙarshen wasan sada zumunci da suka yi da kyau. A ranar Juma'a ne dai 'yan wasan Uzbekistan suka lallasa Kamaru da ci 2-0. A birnin Vienna, Austria, ranar Talata Senegal ta riƙe Iran duk da cewa 'yan wasan Aliou Cisse ba su ne suka zira ƙwallon ba, sai dai sun ci moriyar Morteza Faralungaji na ƙasar Iran a cikin minti na 55 da fara wasa. Azmoun ne ya ci wa Iran ƙwallo a minti na 64 da fara wasan, wanda ya baiwa tawagarsa damar kawo ƙarshen wasan da suka tashi ci 1-1 kunnen doki da Teranga Lions. Ghana da Nicaragua sun tashi ci 1-0, kuma Fatawu Issahaku ne ya zira wa Black Stars ɗin ƙwallo a wasan da aka buga na farko a filin wasa na Francisco Ortiz Carrasco da ke Loka. Ita kuwa Tunisia, Brazil ce ta lallasa ta da ci 5-1. A nan kuma Real Madrid ta fara atisaye a shirin da take na fuskantar wasan La Liga karawar mako na bakwai da za ta karɓi bakuncin Osasuna a ranar Lahadi. Cikin waɗanda suka yi atisayen a safiyar ranar Alhamis ɗin nan har da ɗan ƙwallon tawagar Faransa Karim Benzema, wanda ya sha jinya. Ɗan ƙwallon ya ji rauni a wasan da Real Madrid ta je ta doke Celtic da ci 3-0 a wasan farko a cikin rukunin A Champions League a ranar 6 ga watan Satumba. Benzema, wanda ya buga wa Real Madrid wasa biyar har da Champions League ɗaya a bana, ya ci ƙwallo uku. Dan wasan ya yi atisaye ne ƙarƙashin Ancelotti a ranar Laraba, wanda ya samu halartar wasu 'yan ƙwallon bayan da suka buga wa tawagoginsu wasanni. Waɗanda suka koma atisayen har da Courtois da Hazard da Camavinga da Alaba da Mendy da Tchouameni da kuma Rudiger. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.